من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunda minti 3 ne, ga kuma babanmu, ciyaman ɗinmu na Wisal TV, Profesa Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, wanda Wisal TV ya ƙirsa ce, kuma mu shine ya ayyana mu a matsayin waɗanda za mu riƙe wannan tasha, kuma har yanzu shine jagoranmu, kuma muna iya bakin ƙoƙarinmu, kuma muna fatan Allah ya ci gaba da tallafa mana da sauran iyaye da 'yan uwa. A ni abin da zan ɗan so in yi tsokaci a kai shine zan yi wa uban amarya murna da kuma addu'ar fatan alkhairi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alkhairi a bisa irin wannan zumunci da ka haɗa. Hakika ka nuna irin tarbiyya ta addinin musulunci wadda take mun ji asasinta daga bakin babanmu, malaminmu a Shek Abubakar Giro Argungu, cewa gado ce wannan al'amarin naka na kula da addini, kuma muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya kula maka da bayanka. Wa kana abuhuma saliha. Wannan shine abin da Allah maɗaukakin sarki ya sanya a sunnarsa da al'adarsa. Matuƙar ka zama mutumin kirki, to wannan kirkin ba zai yanke ba cikin zurriyarka, zurriyatan ba'dha min ba'dhin, wallahu sami'un alim. Saboda haka ina maka bishara da wani hadisi wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi, hakanan al-Imam Muslim ya rawaito shi, hakanan al-Imam Tirmidhi ya rawaito shi, Imam Ahmad ko Imam Ibn Majah ya rawaito shi, Imam Ahmad shi ma ya rawaito shi. Hadisin a gurin Imam Bukhari da Imam Muslim sun kawo shi da kissarsa cewa wata rana wata baiwar Allah ta shigo ɗakin Sayyidatina Aisha radiyallahu anha da 'ya'yanta mata guda biyu tana bara. Lokacin da ta shigo, Sayyidatina Aisha a matsayinta na matar shugaban halitta wanda ya fi kowa gata a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda inda duniya wani abu ce to da a gidan shi ya kamata a fi ganin kyale-kyalen duniya. Amma ta waba ta duba ɗakinta, ya zanto ba ta samu komai da za ta iya ba wa mabaraciyar nan ba sai tsagin sai dabino guda ɗaya. Na haka ta ɗauko wannan ƙwayar dabino ta ba wannan baiwar Allah. Wannan baiwar Allah ta tsaga dabinon gida biyu ta ba 'ya'yanta suka cinye. Ita kuma ta haƙura ba ta ci komai ba. Bayan fitar ta jim kaɗan sai manzon Allah ya shigo. Sai da tuna Aisha radiyallahu anha sai ta ba wa manzon Allah labarin irin abin da ta gani na alaƙar da take tsakanin wannan mahaifiya da 'ya'yanta da kuma irin jin ƙai da ta gani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, manubtiliya min hadhihi albanati bi shay'in kunna lahu sitran minan nar. Wannan riwayar Bukhari kenan. Duk mutumin da Allah ya jarabce shi da wani abu na waɗannan 'ya'yan mata, to za su zama masa katanga daga wuta. A riwayar Imamu Muslim sai ya ce, manubtuliya bi shay'in min hadhihi albanati fa ahsana ilayhinna. Duk mutumin da Allah ya jarabe shi da 'ya'ya mata ya kyautata musu. Imamu Ahmad, Imamu At-Tirmidhi shi ma da ya zo ya kawo fa ahsana ilayhinna. Imamu Ahmad da ya zo sai ya ce fa ahsana suhbatahunna, ya kyautata ma'amalar shi da wa'innan 'ya'yan. Da Imamu Ibnu Majah ya tashi, ba riwayar Sayyidatina Aisha ya kawo ba, sai ya kawo riwayar Uqbatu ibn Amir. Sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, manubtuliya bi shay'in min hadhihi albanat, sai ya ce fasabara alaihinna, yayi haƙuri da wa'innan yaran mata. Allah ya baka 'ya'ya mata. A riwayar sai ya ce manubtuliya bi thalathin, uku ya kawo shi.
Ya ce Allah ya baka 'ya'ya mata guda uku, kai haƙuri da waɗannan 'ya'ya matan. Sannan ya ce wa at'amahunna, ya ciyar da su, wa saqahunna, ya shayar da su, wa kasahunna min jidatihi, gwargwadon abin da Allah ya huwace masa na wadata ya zama yana musu sutura. Manzon Allah ya ce kunna lahu hijaban minan nar, za su zama masa wato katanga ce, tsari ne daga shiga wuta. Ko shakka babu wannan hadisin babu lokacin da za a yi fashin bakinsa, amma na karanto shi ne don iyaye su san irin yadda addinin Musulunci ya sanya ido akan tarbiyyar 'ya'ya mata, wadda muke ganin a yau babu challenge ɗin da yake gaban iyaye maza sama da ita, wadda muke ganin a yau kaso 70 cikin fitinar da al'umma ta auka, 'ya'ya mata su ne sanadinta, su ne dalilinta. In ma dai ya fito ta wannan sakacin da wato sakacin tarbiyya da wannan wato irin abin da manzon Allah ya nuna, ko kuma ya fito ta wani babu. Saboda haka ina taya ka murna da kai da ire-irenka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar muku da wannan bushara ta Annabi Muhammad. Allah ya sa 'ya'yanka da zaka aurar su zama maka sutura daga wuta. Allah ya sa dukkan wani uba da ya tsaya wajen tarbiyyar 'ya'yansa har ya kula da su ya kuma aurar da su cikin mutunci da mutuntawa, Allah Ubangiji ya tabbatar masa da wannan bishara ta Annabi Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.